Shin menene makomar haɗakar 'yan adawa bayan ficewar Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso daga jam'iyyar ADC? Ficewar tsaffin 'yan takarar shugaban ƙasar biyu ya buɗe wani sabon shafi dangane da siyasar Najeriya a shekarar 2027. Bayan wani hukuncin kotun ƙoli kan rikicin ADC tsagin David Mark da kuma Nafi'u Bala, rahotanni suka fara nuna cewar jagororin biyu na shirin barin wannan tafiya. Babban dalilin da yasa ake ganin Peter Obi da kuma Kwankwaso sun bar jam'iyyar ADC shine rikicin cikin gida. Wannan ya kawo gibi dangane da haɗakar 'yan adawar a Najeriya. Duk da motsin da ake ganin sun yi wanda ake ganin ka iya zamewa APC barazana a zaɓen 2027. To amma masana irin su Farfesa Murtala Ibrahim na ganin ficewar Obi da Kwankwaso daga ADC ya sake buɗewa APC damar samun yin nasara a zaɓen 2027. Bayan komawar Obi da Kwankwaso jam'iyyar NDC, tuni wasu suka fara ƙalubalantar hancin jam'iyyar a idon doka. To ko ficewar Obi da Kwankwason ya kawo ƙarshen ƙwarin gwiwar 'yan adawar a zaɓen 2027?